Qara'nahu fattabi qur'anahu, bi ma'ana qira'atahu, thumma inna alaina bayanahu. Haka ya ce walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi mauta. Kaga walau anna qur'anan, da a ce wani abin karantawa, ba wai ana nufin qur'ani ba, suyirat bihi aljibalu, wanda idan aka karanta shi tasirin karatunsa zai sa duwatsu su narke, aw qutti'at bihi al-ardu, ko tasirin karatunsa zai sa ƙasa ta rinka tsatsagewa, aw kullima bihi mauta, ko tasirin karatunsa zai sa mamaci ya tashi yayi magana. Jawabin laudin mahzuf taqdiruhu lakana hadha alquran, ai da wannan qur'ani shi ne yake da wannan daraja. To daka a nan da ya ce walam yanzil qur'anun, wani abin karantawa bai sauka ba, bi hurmatiha, da haramta mutu'a ta aikin hajji, walam yanha anha, kuma annabi bai hani gabaran aikata ta ba, hatta mata, har ya rasu. Wannan ma nassi ya tabbatar da cewa ana iya idlaqin kalmar mata ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Qur'ani yayi idlaqi. Mun sha faɗar wannan duk a baya, dan mutane su daina yin karan tsaye, su hana abu alhalin Allah ya halatta, ko su ce ba za a yi ba alhalin Allah ya nuna za a yi, domin wannan kuskure ne babba. Yana daga cikin al'adar da muka gada iyaye da kakanni, ba a cewa annabi ya rasu, ba a cewa annabi ya mutu, sai dai a ce yayi me? Yayi wafati ko ya fakku. Bahaushe sai canja kalmar mutuwa da fakuwa, wanda kalmar fakuwar tasa ce ta Hausa, amma kalmar mata Allah maɗaukin sarki ya yi amfani da ita akan annabawa da yawa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa game da Yusuf, walaqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati, fa kalmar halaka ma kai kenan, hatta idza halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. Dangane da manzala kuma ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khala min qablihi rusul afa in mata innaka mayyitun wa innahum mayyitun, da sauransu. To da haka dai Ubangiji subhanahu wata'ala yayi idlaqin kalmar almautu ga annabawa da yawa, da haka ana iya faɗa. Wannan ba shi yake nuna rashin ladabi ko rashin ƙauna ba, a'a. To da haka dai yake cewa annabi bai hana ba har ya rasu, har ya bar duniya. Faqala rajulun bi ra'ayihi ma sha'a, sai wani mutum ya zo ya faɗa mana abin da ya ga dama daga ra'ayinsa. To wani mutum yake nufi a nan? Yana nufin Umar ɗan Khattab. To wannan kuma saɓani ne na tsakanin sahabbai ijunansu, ya fi ƙarfin shigar yaro. Shi sahabi zai iya cewa Umar, tunda shi ma sahabi ne, abokinsa ne, wani mutum kawai ya ce mana da ra'ayinsa, amma kaifa ba za ka iya faɗa ba. Linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Kamar mahaifinka ne da mahaifiyarka, ita za ta iya gaya masa wani abu na magana, amma kaifa baka isa ba. Shi ma zai iya gaya mata wani abu na magana, amma kaifa baka isa ba. To mu gane manya ijunansu sukan iya saɓani, su iya gaya wa junansu magana, amma ɗan baya fa bai isa ba. Shi yasa a aƙidar Ahlus sunna wal jama'a, duk faɗace-faɗacen da suka gudana tsakanin sahabbai, 'yan baya ba sa sa baki. Abinda malam mai risala ya ce wal kaffu amma shajara bainahum, yana daga cikin aƙidar Ahlus sunna wal jama'a kame baki gabaran abin da ya faru tsakanin sahabbai na saɓani, domin duka Allah ya ce ya yafe musu. Shi yasa Qahtani ya ce da ama jara bainas sahabati bil waga bisuyufihim yawmal taqal jam'ani faqatiluhum minhum wa qatiluhum lahum wa kilahuma fil hashri marhumani. Da ama jara, ƙyale abin da ya gudana, bainas sahabati, tsakanin sahabbai, fil waga, a fagen daga, bisuyufihim, da takubbansu, yawmal taqal jam'ani, ranar da suka taho mu gama, jama'ar Nana Aisha da jama'ar Sayyidina Ali, jama'ar Sayyidina Muawiya da jama'ar Sayyidina Ali. Duk wannan abin da ya faru a hirɗinka da sa baki a ciki. Yace faqatiluhum minhum wa qatiluhum lahum, domin da wanda ya kashe da wanda aka kashe duk sunan suwa? Sahabbai. Kuma duk Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an, tare da ya san za su yi wannan abin. Wa kilahuma fil hashr marhumani, kuma dukkaninsu a ranar lahira yan aljanna ne. Shi yasa Allah ya ɗabi'antar da mu akan ɗabi'a, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Mutanen ƙwarai wanda suke zuwa bayan sahabbai, daga cikin abin da ake gane su da shi shine yi musu addu'ar Allah ya ji kansu, ba tsoma baki ta hanyar cin mutunci ko zagin wani ɓangare daga cikinsu ba. Ina fata an gane.
To da haka a nan ya ce yushiru bidhalika ila nahyi Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu fi ashhur al-hajj ijtihadan minhu liyakthura zuwaru al-bait fi jami'il ami. Abin da yasa Umar ya hana tamattu'i, an gane ko? Umar a lokacin mulkin sa ya hana tamattu'i. Idan ya ga Alhaji ya zo aikin haji yana tamattu'i, yakan tirsasa shi akan ya warware, ya mai da shi me, ya mai da shi ko ifradi ko ya mai da shi kirani. An gane ko? Me yasa Umar ya yi haka? Ijtihadi ne nasa. Shi Umar ya ce idan aka bar mutane suna yin umara su zauna su haɗe da aikin haji, to kenan yanzu a shekara sau ɗaya za su rinka zuwa Makka. To kuma ana son yawan me? Ziyarar Ka'aba, yawan kaiwa Makka ziyara don ibadar aikin haji ko umara. To idan aka hana mutum, aka ce idan ka zo aikin haji, hajin kawai za ka yi, to shi kuma in yana da sanya umara zai sake tara kuɗi ya yi me? Ya dawo. To da ka ya ce abin da ya sa Umar ya hana zuwa tamattu'i na aikin haji dan a samu masu yawan kawo wa Makka ko Ka'aba ziyara. To kaga wannan ijtihadi ne na Umar. Hanin Umar ba yana nufin hani ne na haramci ba, a'a, hani ne na karhanci. In so samu ne an fi so kai hajjin ka daban, umararka ma daban. Amma idan ka ga dama za ka haɗa, ba kai laifi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar sahabbai sun haɗa. An gane ko? Da haka wa qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce yuqalu innahu Umar, mutumin da shi Imran dan Husaini yake wa shagube da ya ce fa qala rajulun bi ra'ayihi ma sha'a, sai wani mutum ya zo ya gaya mana abin da ya so daga ra'ayinsa. Bukhari ya ce yuqalu, an ce, innahu Umar, da Umar yake, da Umar yake. Wali Muslimin, arwayar Muslim, Imran dan Husaini ya ce nazalat ayatul mut'ati, ayar mut'ar aikin hajji ta sauka, ya'ani mut'atal hajji, yana nufin mut'a ta aikin hajji, domin mut'a iri iri ce kamar yadda bayani ya gabata. Yace wa amarna biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da yin ta. Thumma lam tanzil ayatun tansakhu ayata mut'atil hajji, sannan wata aya bata sauka ta shafe ayar mut'a ta aikin hajji ba. Walam yanha anha, kuma annabi bai hana a yi ta ba hatta mata, har ya mutu. Wali Muslimin walahuma bi ma'anahu, a wata ruwayar muttafaqun alaihi ta Bukhari da Muslim akwai hadisi mai irin wannan ma'ana tare da bambancin lafazi. Ma yu'khadhu min alhadisi, abin da za mu ciro na daga hadisi na fiqhu. Na farko, mashru'iyatu tamattu'i wa thubutuhu fil kitabi was sunna. Mut'a ta aikin haji shari'a ta zo da ita kuma ta tabbata da nassin Qur'ani da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacce. Abu na biyu, annahu qad tufiya an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa hukmuha baqin lam yunsakh. Mut'a ta aikin haji ta tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wafati ya bar ana yi, hukuncin ta ba a shafe shi ba. Abu na uku, annahu la yahillu al-akhdhu bi ra'yi ahadin yukhalifu ma warada anillahi ta'ala aw an rasulihi alaihi salatu wassalam. Maganar da Imran dan Husaini ya faɗa wa Sayyidina Umar yana nuna maka tarbiyyar da sahabbai suka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sa barin maganar Annabi ko nassin Qur'ani dan maganar wani kowaye. Kaga dai kaga girma da daraja irin tawa Umar, amma inda Umar zai faɗi abin da ya saba wa Qur'ani ko ya saba hadisi, sahabbai ba za su bi shi ba. Haka Abubakar. Kuma wannan tarbiyya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu, domin ya gaya musu la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba ai wa wani abin halitta biyayya in dai ya ce a saba wa mahalicci. To wannan ita ce tarbiyyar musulunci, ba izala bace, haka addinin yake. Kar ka ɗauka faɗar haka izala ce, a'a, dan ba kai karatu ba ne. Amma sahabbai abu ne a fili a tsakaninsu, idan babba ya kuskuren ilimi suna gyara masa, suna gyara masa. Cin amanar al'umma ce, cin amanar Allah ne wani yayi kuskure na ilimi a ce saboda girmansa ba za a gyara masa ba. Ma'ana an bar mutane su bi shi akan haka su halaka saboda girmansa. Allah shi ne ya fi kowa girma, da haka kowaye ya saba wa Allah to bar masa kayansa ake, a dawo a yi mai a ba Allah. In yana da rai a tattauna da shi tattaunawa ta ilimi har a fahimtar da shi. In ba yi da rai ya tafi ya bar 'yan baya, to a wayan musu da kai, a waje kaza da waje kaza wane ya yi tuntuɓan alƙalami, kuma ba ma'asumi ba ne, zai iya yin kuskure.
To amma a ka'ida shine dan wane yayi kuskure, girmansa baya sa a ce to shikenan a bar abin a haka, mutane su yi ta tafiya da ka. A'a, wannan cin amanar Allah ce, cin amanar manzo Allah ne. Manzo Allah ya ba da ka'ida: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga wani abu mara kyau daga cikin ku, to ya canja shi da hannunsa in zai iya, in abin da ake canjawa da hannu ne. Fa in lam yastati, in ba zai iya canja shi da hannu ba, fa bi lisanihi, to ya canja da baki, shine ya faɗi abin ba daidai ba ne, ya sauke nauyinsa. Amma akwai wanda baya so a faɗi ba daidai ba, kawai a zauna haka cikin duhu. Ubangiji subhanahu wata'ala kuma bai yarda da haka ba. Allah ya zargi malaman Yahudawa cikin laifin da suka yi masa, ba sa hana barna. Ijunansu suna rufa wa juna asiri akan ba daidai ba. In yi shiru daga kuskuren ka dan kai ma kai shiru daga kuskure na, ba haka Allah ya ce ba. A'a, kuskure na ka gaya min dan in gyara, kai ma naka in gaya ma dan ka gyara. Wannan shine amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Duk darajar da Allah ya wa Yahudawa, rashin wannan yasa Allah ya fita hanyar su, yayi watsi da su. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw kanu ya'taduna, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. A wata ayar Allah ya ce laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihimul isma wa akalihim as-suhud labi'sa ma kanu ya'malun. Me yasa masu sani ba za su tsawatar musu ba? Shi yasa lokacin da ashabu sabti suke abin da suka ga dama na taɓargaza, wasu suna cewa to ina ruwanku, kabarinku daban nasu daban. Lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida. Dan me za ku damu kanku? Amma su masu umarnin da kyakkyawa da hani ga mummuna sai suka ce ma'aziratan ila rabbikum wala allahum yattaqun. Mu sauke nauyin da Allah ya dora mana muke yi, Allah ya gani mu mun sauke namu. Kuma ta yi ma su ma su ji tsoron Allah su daina. Yau nawa ne wanda wa'azin ya sa suka daina? Sai ka ce ai shiru, in kai baka shirya daina ba. Wani da wannan wa'azin da kai kake ganin an dame ka, shi da sanadiyarsa Allah zai haska masa ya gane. Kuma da ba a wa'azi, kai ma da yanzu ba ma guje ne. Kai ma an ce a bar kowa a inda yake, shi kai ma da musuluncin bai zo maka ba. Sahabbai duk da sai su yi bacci a gida. To da sun yi bacci a gida, da yanzu mu addini ya zo mana? Kuma da suka zo mana din, wai da ruwan sanyi aka karɓa? Kakannin kakanninmu ta ruwan sanyi suka daina Tsumburbura da Barbushe. Sai da aka yi ɗauki ba daɗi. Da haka shi wannan addinin haka ya gada, ba da ruwan sanyi mutane suke karɓa ba. Wani ne in Allah ya so shi da rahama sai ya sa ya karɓa da ruwan sanyi. Amma Ubangiji maɗaukakin sarki haka ya ce wajahid bihi jihadan kabira wa idhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga wa ghaluz alaihim jahidil kuffara wal munafiqin wa ghaluz alaihim wa ma'awahum jahannam wa bisal masir. Ko ba kai zagi ba, wani sai ce kai zagi, saboda shi a wajensa gaskiyar zagi ce. Manzo Allah ba abin da mutanen Makka ba su gaya masa ba, yana zagin iyayen gidansu, yana cewa kaza, yana raba 'ya'ya da iyaye, yana raba mata da kaza. Manzo Allah ya taɓa zagin wani? To amma an ce yayi zagi saboda ɗabi'ar wa'azin haka take. In dai zaka ce mutane ku bar barna ku yi daidai, to za su ce ka zage su, za su ce ka zage su. In ko ba haka ba, to zai dai a ja baki a yi shiru. To kuma wannan ba zai yi ba. Su ɗin sai su yi zagin, amma su nasu fa ba laifi ba ne. Su za su yi zagin. In adalci ne, wanda ya zage ka in ka rama ka yi laifi? To amma mai wa'azi bai damu da ya zagi ba, shi in an zage shi ba damuwa, shi dai saƙon ya je. Kai sai su zage ka, ka je ka kwanta kai bacci, ba dan baka jin ciwon zagin ba, dan Allah ya ɗauke ma. Amma kai sai ka gaya musu gaskiyar da za ta hana su bacci, kuma babu zagi a cikinta ko ɗaya, ko ɗaya, ko ɗaya. Yanzu gashi kwanan nan, yau ɗin nan nake gani a Facebook, wani bawan Allah da ya kai Malam Abdullah ƙara, kotu ta ce ya kawo inda maganar take, ya kasa kawowa. Irin labaran nan ne na baya a ce ɗan izala ya biya uwarsa nono, to a ina? An dai, to a ina? Ya ba wa uwarsa jaki ladan goyo, to a ina? A an dai, to a ina? An taɓa yin abu ba a yi shi ba? Allah ya sa mu gane. To da haka dai wannan yana daga cikin abubuwan da Wannan hadisi yake nuna mana sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akan gaskiya, ba sani ba sabo. Kuma wannan ita ce ka'idar Allah Maɗaukakin sarki. Da haka Imran ɗan Husaini, Allah ya ƙara masa yadda, a Sheikh Bassam yake cewa annahu la yahillu al-akhdhu bi ra'yi ahadin yukhalifu ma warada an Allah ta'ala aw an rasulihi alaihi salatu wassalam. Abu na huɗu, qawluhu, faɗin Imran ɗan Husaini da ya ce lam yanzil qur'anun yuharrimuha, wani nassin na Qur'ani ko na abin karantawa daga Qur'ani bai sauka ba yana haramta mutu'ar aikin haji. Sai ce dalilun ala thubutin naskhi fi shari'a, wannan dalili ne a wajen sahabbai bayan a Qur'ani da ke nuna a shari'ar musulunci akwai nasku, shine shafa wata aya da wata aya ko wani hukunci da wani hukunci. Wa annal qur'ana yansakhu ko yunsakhu bil qur'ani, kuma Qur'ani ana shafe wani da wani, wata aya takan sauka ta yi me? Ta shafa wata. Abu na biyar, qauluhu, faɗin sa da ya ce lam yanha anha, Annabi bai hana mutu'ar aikin haji ba. An gane ko? Dalilun ala jawazu naskhil qur'ani bis sunnah. Shi kuma wannan dalili ne da yake nuna maka yau sau da dama Qur'ani zai ce ayi, Annabi ya ce a bari, domin maganar Annabi tana yin me? Tana bayanin Qur'ani, kuma a wani lokaci takan shafi. An gane ko? Shine abin da ake kira da naskhul qur'ani bis sunnah, shafa hukuncin alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Domin da hakan baya faruwa, da Imrana bai ce ba, Annabi kuma bai hana ba, tare da Qur'ani ya ce ayi. Ashe kenan sun san Qur'ani na iya cewa ayi kuma Annabi ya ce me? Kar ayi. Saboda me? Saboda Allah ya nuna masa wannan hukuncin an shafe shi. Domin shi annabin shi Allah ya dora wa nauyin ya mana bayanin Qur'ani. Da haka ba mu da hujjar da za mu ce mun karɓi Qur'anin amma bayanin ba za mu karɓa ba. To in kai haka baka yarda da Qur'anin ba. Ina masu cewa su ba su yarda ba sai da Qur'ani? Annabin da ya kawo maka Qur'anin shi ya maka bayaninsa, sai ka ce na yarda da Qur'anin, ban yarda da bayanin ba. Sahabban da suka kawo maka Qur'anin su suka kawo maka sunna, sai ka ce ka yarda da su a Qur'ani, baka yarda da su a sunna ba. To abin tambaya, ya aka yi kasan shi Qur'anin gaske ne da suka kawo ma? Ai yadda baka yarda da su a nan ba, kamata a can ma kakka yarda da su. Shi yasa yanzu in dan Kala Kato ya zo zai jaye da da kai, kafin ku bata lokaci sai ka ce Qur'ani ka yarda da shi? Eh. Sai ka ce to da Allah dan karanta min wani abin da ya sawwaka na Qur'ani. Da yayi a'udhu billahi zaka kama shi. Yana a'udhu billahi sai ka ce to wannan salon karatun ya aka yi ka same shi? A haukarsa ca zai ai gada aka iyaye da kakanni. Ya aka kuka iya sallah? Sai su ce ai ita wannan ana yi ne iyaye da kakanni. To ai iyaye da kakanni shine sunnar. Ma'ana ta hanyar riwaya da aikin Annabi da sahabbai aka same ta. Yanzu akwai wata shubha da ɗaya daga cikin malaman 'yan Kala Kato yake gaya musu, kuma wai har wani ta da jijiyar wuya yake, wai shi nan ya samu hujja, wai ai duk a hadisai ba wani hadisin da ya ce ai azahar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu, ba hadisin da ya ce ayi. To kaga sai ya rikita ka in baka fahimta ba. Sai ka ce to ai ita sunna ba kawai magana ba ce, aiki ma sunna ne. Akwai abin da Annabi ba ca yake ku yi ba, yi yake yi, da yayi shikenan. Sai ka ce to ba hadisan da suka ce Annabi ba yayi sallah azhar huɗu, la'asar huɗu, magriba uku, isha huɗu, asuba biyu, babu wannan? To ita ka'ida ba kowane lokaci ba ne sai ka ce a yi. Wani lokaci in ka aikata aikinka kawai sai ai koyi da shi. Ƙur'ani ne ya nuna mana ba komai ne sai Annabi ya faɗa ba, in dai ya yi saƙo ya isa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Duk abin da Annabi ya abin koyi ne gare ku. Ƙur'ani ne kuma ya ce. Da haka da Annabi ya ce kayi, da yayi kayi, duk abu ɗaya ne. Kai da a zo a yi ma a gabansa bai ce a daina ba, shi ma abu ɗaya ne. Don wannan shine sunna, ma udifa ila nabi min qawlin aw fi'lin aw taqrir. Duk abin da aka jingina wa Annabi ko na magana ko na aiki ko na tabbatarwa shine sunna. Wata sunnar ma Annabi kawai gani yayi ana yi bai hana ba, shikenan sahabbai suka ci gaba da yi. Me ya hujjar ku? Saboda Annabi ya gani bai hana mu ba. Ba Jabir ya ce kunna na azilu wal qur'anu yanzilu ba? Muna azalo Qur'ani yana sauka. Annabi bai ce mana mi ba, bai ce kar mi ba, amma tunda bai ce kar mi ba ya zama me? Hujja. Shi yasa sau da dama sai ka ji sahabbai sun ce kunna naf'alu kaza ala ahadi rasulillah, mun kasance muna abu kaza a zamanin Annabi. Da a ce babu kyau, da za a yi me? Za a hana. Saboda Qur'ani ne ya ce Ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar. Annabi yana umarta su da kyakkyawa kuma yana hana su gabaran mummuna. To in suka yi bai hana ba, ya nuna ba mummuna ba ne, ya shiga ƙarƙashin umarni. An gane ko? To da haka dai wannan shine abin da ake nufi da cewa annabi ya bar duniya kuma ba bai hana ba. Inda ashe ya hana, to kenan da sunna ta shafa me? Ta shafa alqur'ani. Wa wajhatuhu annahu law lam yakun an-nasxu mumkinan, fuskar da zaka fahimci haka shine da a ce shafewar baya yiwa, lama hataja ila al-ihtiraz fi raf'i hukmi tamattu'i, da Imran dan Husaini a nan bai bukatu zuwa ga yin kandagarki ba game da maganar hukuncin tamattu'i ta hanyar ɗauke shi, athabit bil qur'ani, wanda ya tabbata da nasin qur'ani, min nahayin nabi, da ba zai ce maka kuma annabi bai hana ba. Inda a ce annabin baya hanawa, inda a ce baya daga cikin abin da ya zo na shari'a naskul qur'ani bis sunna. Ina fata an gane. Abu na shida na ƙarshe, qauluhu, da Imrana dan Husaini ya ce qala rajulun bi ra'ayihi ma sha'a, sai wani mutum ya zo ya faɗi abin da ya ga dama da ra'ayinsa. Fassarahu al-Bukhari bi Umar Ibn al-Khattab. Imam al-Bukhari ya fassara da cewa Umar dan Khattab yake nufi. Sai ce wa ruya aidan, an rawaito har ila yau ma an Uthmana, sayyidina Uthman ma yana hana tamattu'i. Shi ma hikimar dan dai mutane su rinka yawan zuwa hajji da umra. Wa Muawiyatu, Muawiya ma yana haka, radiyallahu anhum, Allah ya kara musu yadda. Wa qasduhum, manufarsu, alla yaqtasira an-nasu ala ziyarati al-baiti fi ashhuril hajji faqat, kar mutane su takaitu da kaiwa Ka'aba ziyara a watannin aikin hajji kadai, bal liyaqsuda fi jami'il am. A'a, abin da aka fi so shine tsawon shekara kullum mutane in sun samu dama su ta zuwa aikin haji, su ta zuwa umra. A shekara ka je aikin haji sau ɗaya, in kana da dama umra duk wata 2 ka koma, ko duk wata ɗaya ma, gwargwadon yadda Allah ya hore maka. To wannan shi aka fi so. Walakin na kitaballahi ta'ala, sai dai fa littafin Allah Maɗaukaki, wa sunnata rasulihi, da sunnar manzansa, muqaddamani ala kulli ijtihad, su ne abin gabatarwa akan ijtihadin kowane malami ko yana cikin sahabbai. In dai ijtihadi ya ci karo da nassi, to ijtihadin nan ko na sahabi ne sai a bar shi. An gane ko? Domin malaman usulul fiqi suna da ka'ida, lajtihada ma'an nas, ba a ijtihadi tare da ga nassi qarara. An gane ko? Iza warada al-atharu batala an-nazaru, in nassi na shari'a ya zo, to ra'ayin wani da fahimtarsa ya tashi daga aiki, matuƙar ya saba wa wannan nassi ƙarara na shari'a. Wannan shine abin da muke bautawa Allah da shi. Yace wallahu a'lamu bi asrari shar'ihi, kuma Allah shi yafi kowa sanin sirrukan da ke cikin shari'arsa. Sai ce wal'ana, yanzu, ma'a ijma'in nasi ala jawazi tamattu'i, tare da mutane sun yi ijma'i akan halaccin yin tamattu'i, wa itiyanihim bil umrati fi ashhuril hajji, kuma sun yi ijma'i akan za a iya yin umra a kwanakin aikin haji, lam yakhlu al baiti min az-zuwari fi kulli waqt. Yace kuma duk da haka zaka ga ɗakin Ka'aba ba ta wofinta daga masu kai mata ziyara a kowane lokaci. Kullum Ka'aba a cike take, wanda wannan abin yana daga cikin abin da ke tada hankalin kafiran duniya. Ba wani ɗakin, ba wani wajen shaƙatawa, ba wani wajen yawon buɗe ido da za ka same shi kullum a makare irin yadda Ka'aba take a makare. Ba irin abin da ba a yi ba a duniya don a ɗauke mutane daga zuwa Ka'aba ta gagara. A buɗe wajen shaƙatawa a waje kaza, a buɗe a waje kaza, amma har yanzu zukatan mutane suna tana Ka'aba. Saboda wannan zai nuna maka al'amarin na Allah ne. Wani wajen shakatawar da zaka je fa kafi shakatawar a can. Ita Ka'aba bauta zaka je ka kashe kuɗinka, ka sha wahala, jikinka ya gaji, amma duk da haka kafi son can. Saboda me? Saboda Allah ya amsa wa Annabi Ibrahim, wa iz ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla faj'al af'idatan minan nasi Tahawi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Annabi Ibrahim ya ce ya Allah, ka sa zukatan mutane su makalkale wa wajen, su rinka son wajen, duk wahalar da za su sha kar su gajiya. Za ka je aikin haji ka jawa, ka sha wahala, ka sha wahala, kuɗinka su faɗi, ka zama kamar almajiri, ka yi Allah Allah ka dawo garinku, amma ana sauke ka iya kan ka je gida zuciyar ta koma. In ba Ka'aba ba, ina ne inda za ka je baƙo ne kai, ana bin ka kana gudu kar ka dawo garinku?
Wani lokaci kai za ka fito a kama ka dan a dawo da kai, amma ana dire ka sai ka ji ina ina ma a koma. Wannan yake nuna maka al'amarin na Allah ne, al'amarin na Allah ne. Na taɓa ganin wani bidiyo, ban sani ba ko kun gani, wani daga cikin shugabannin Amerika ake nuna masa Ka'aba, yana kallo yana kwafa, irin mutane sun cika suna ta ɗawafi, ya za a raba mutanen nan da wannan wajen? Ya za a raba mutanen nan da wannan wajen? Wallahi ba za a raba su da wajen ba, sai dai in alkawarin Allah ya zo. Fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqqan. Lokacin da Allah zai nade kasarsa, to shi zai dakatar da komai. Amma Allah ya ce abu ya gudana, kai ka ce zaka dakatar da shi, to ka haɗa kanka da aiki kuma ba za ka iya ba, amma ka gwada ka gani. Da haka dai a nan Sheikh Bassam yana cewa tare da godiyar Allah, gashi Ka'aba dai Allah ya raya ta, kuma mutane suna dandazo da cikuwar zuwa gare ta ba tare da kosa ba. Sai ce nas'alullaha ta'ala ay yu'liya kalimatahu, muna roƙon Allah mai girma da buwaya ya ɗaukaka kalmarsa, wa yanshura dinahu, ya baza addininsa a duniya, wa yuqima sha'airahu, kuma ya tabbatar da alamomin addinin, wanda aikin hajji yana daga cikin sha'airullah. Innal menene alhajj umarta min sha'airillah ko inna safa wal marwata kay min sha'airillah, faman hajja albayta aw itamara fala junaha alayhi ay yatawafa bihima. To da haka muna roƙon Allah ya ci gaba da dawwamar da sha'airud dini. Amin, amin, amin. Sai mu tsaya anan saboda lokaci. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.